Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Siyasar Ka 'Yancinka, wanda gidan talabijin na Sadarwa 24 yake ɗaukin nauyin kawo muku. Kamar da kuke gani, gani tare da wani bawan Allah wanda muka yi tattaki zuwa gurin sana'arsa, kuma za mu ji ra'ayinsa dangane da siyasar Najeriya, siyasar Kano da kuma siyasar Arewa baki ɗaya. Aka ce waƙa bakin mai shi ya fi daɗi. Malam, ya sunanka?
Assalamu alaikum. Sunana Nura Mai Yare.
To Malam Nura, a ina ne nan wajen? Mana a wani yanki ne nan, wani unguwa kenan, a ina kuma muke ciki yanzu haka?
Wannan kana yankin Unguwa Uku ne, Tasha.
Ok, Unguwa Uku Tasha. To ma Nura, shin a matsayinka na ɗan ƙasa mai yanci, shin kana da wani abu dangane da siyasar Kano, siyasar Arewa da ma siyasar Najeriya baki ɗaya?
Kwarai da gaske, ina da abin cewa sosai ma kuwa.
To bismillah, ga ka ga al'umma.
So kamar yadda kasancewa siyasar Najeriya an daɗe ana yi, kuma ana yin maganganu shugabanni, za ka ga shugaba ya zo gurin talakawa da buƙatarsa. A yayin da ya zo da buƙatarsa, zai zo musu da kalamai wanda zai yaudare su da shi. Amma mai daga baya, yayin da suka zaɓe shi, shi kuma ya juya musu baya. To a gaskiya wannan iya ɗaya daga cikin abin da yake jawowa ake samun taɓarɓarewa a bisa siyasar Najeriya, domin babu gaskiya a zukatan shugabanninmu.
To yanzu a tunanin kamar Nura, me yake kawo wannan al'amari, kuma ta ina ne za a samo bakin zaren?
To gaskiya abin da ke kawo, majority mu ma talakawa muna da matsala.
Ina jin ka, kamar ya kenan?
Matsalar mu ɗaya shine mu koma ga Allah, mu ta addu'a, mu sa gaskiya a cikin zuciyarmu. Insha Allah Allah ya taimake mu. Idan muka ta addu'a ga Allah, to sai Allah za a wani alkhairi, ba mu shugaba na gari wanda zai taimake mu, ya taimaki rayuwar mu, ya kawo mana gyara a Najeriya mu da kuma jihar mu da dukkanin unguwannin mu gabaki ɗaya.
Wannan gaskiya.
Ina ga shine abin da ya kamata, insha Allah.
Yanzu wani kira za ka yi ga matasa da suke irin wannan harka da ake cewa banga siyasa? Wani kira za ka yi ga ire-iren waɗannan matasa haka?
Matasa, zan yi kira a gare mu, duk mutumin da ya zo ba wa kuɗi ya ce ka zo ka tada hankali ko ka sha ƙwaya, ka fito kan titi ka zanga-zanga akan wani, to ina ba mu shawara mu tsaya mai tunani, kada mu aikata wannan abin da ya sa mu yi, illa kawai mu bari ranar zaɓe mu fito mu zaɓi mai gaskiya wanda musan zai taimake mu, zai kawo mana ci gaba a Najeriya da kuma jihar mu gaba ɗaya.
To yanzu Malam Nura, wani irin mutum kake gani, mana wani irin siffa ya kamata a ce su talakawa sun yi la'akari da shi wajen tantance mutumin da ya kamata su zaɓa, mana a zaɓuɓɓuka da suke tunkaro mu kenan? Wani irin mutum kake gani?
Mutum mai addini, mai kamala, wanda shine mutumin da ya kamata a ce mun sa a gaba, mai kuma gaskiya, mai faɗin gaskiya da cikawa. Ina ga wannan shine mutumin da ya kamata mu sa a gaba.
To a siyasance To a ƙarshe, a siyasance kuma a matsayinka na ɗan ƙasa, shin a ƙasa wa kake so?
ci gaba. Baba Buhari.
Baba Buhari.
Ƙwarai kuwa.
To a kuma jihar ka Kano kuma ba?
A Kano?
Eh. To na ji ka shiru.
Wanda Allah ba.
To daidai ne ma Nura, mun gode sosai da wannan lokaci da ka bamu.
Gaskiya ne, na gode.
Masha Allah.